Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin kai tsaye. Da farko dai za dai ku ji irin namijin ƙoƙari da zakwakuran jami'an sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu a yankin na Tilaberi, wurin da ya kashe wasu 'yan tada kayan baya masu kirarin jihadi da kuma ƙona wasu ababen hawa, tare kuma da ƙwato wasu tarin alburusai da kuma wasu maƙudan kuɗaɗe na sefa. Ha kuma zalika dai
Gaba da gaba sun halba, mun halba.
Nijar, za dai ku sake jin irin yadda ta fara ɗaukan wasu matakai
To nan ne sun ka kashe muna mutum guda, su kuma nasu mun ka kashe shi, mun kashe kuma wani, sun ɗauki abunsu guda, kuma mun hana su su ɗauka.
Ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga
Da sahe muna magana mu kauda namu sun ka zo
ƙasar ta Najeriya gaba da nasarar kama miyagu da suke safaran muggan makamai suna kaiwa 'yan ta'adda a yankin jihar ta Zamfara a ƙaramar hukumar Maru. Ha kuma zalika dai a yankin Shinkafi nan ma dai za ku ƙara jin irin yadda sojojin Najeriya su ƙara samun wani gagarumin nasarori. Haka zalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni irin halin da kasuwar kuma ɗan bindigan wato Bello Turji Kacalla yake ciki. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa tamu mai suna Giro 24 TV, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin. Ga dai cikakkun rahotannin. A bisa dai irin namijin ƙoƙari da zakwakuran sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suke ci gaba da ƙara samu, irin yadda dai suke ci gaba da ƙara ƙaimi domin ganin al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar baki ɗaya sun kwanta cikin kwanciyar hankali da kuma zama lafiya, tare kuma da kawo ƙarshen irin matsalolin tsaro da suka ci gaba da addabar yankin. Hakan ya sa sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun samu gagarumin nasarori a yankin na Tilaberi wurin kashe wasu tarin 'yan tada kayan baya, wanda rundunar Operation Damisa su ne dai suka jagoranci kai wannan farmakin, da dai suka samu nasarar kashe wasu 'yan tada kayan baya da kuma kona ababen hawa na babura da kuma moto guda ɗaya. Ha kuma zalika dai sun samu nasarar kwato wasu tarin makudan kudade na sefa, wanda dai ba bayyana iya adadin kuɗaɗen ba. Kazalika sun ƙara samun nasarar kama wasu mutum huɗu waɗanda ake zargin cewa tabbas suna daga cikin ƙungiyar nan masu ikirarin jihadi na Alƙa'ida. Yankin na Tilaberi dai sun jima suna fama da matsalolin taɓarɓarewar tsaro, inda 'yan tada kayan baya masu kirarin jihadi na ISIS suke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka. Sai dai kuma a yanzu dai zamu ce alhamdulillah, domin sojojin ƙasar ta Nijar suna iya bakin ƙoƙarin su domin ganin an wanzar da zaman lafiya a wannan yankin. Ha kuma zalika dai an sake kafa wata sabuwar doka kan ayyukan kamfanonin tsaro masu zaman kansu a cikin ƙasar ta Nijar. Ma'aikatar cikin gidan jamhuriyar Nijar ta ɓullo da jerin wasu matakai da nufin saka tsari a ayyukan kamfanonin tsaro masu zaman kansu a cikin ƙasar. Daga yanzu 'yan ƙasar Nijar kaɗai ne ke da 'yancin samun lasisin buɗe irin waɗannan kamfanoni bayan cike wasu muhimman sharuɗa. A ƙarƙashin wannan sabon tsari, ma'aikatar cikin gida ta ce za ta ringa gudanar da bincike irin waɗannan kamfanoni akai-akai, yayin da doka ta tanadi hukunce-hukunce kan duk wanda aka samu da saba wannan ka'ida. Tuni taron majalisar ministoci na ƙarshen mako ya amince da wannan kuduri, sabili kenan aka ɗibarwa kamfanonin tsaro masu zaman kansu watanni 6 kacal domin daidaita al'amura da kuma sabunta al'amurar. A Nijar, kamfanonin tsaro masu zaman kansu kan ba da gudummawa a harkar tsaron cikin gida, musamman a wuraren taron jama'a ko kasuwanni da bankuna ko kuma gidajen attajirai. A watan Yunin shekara ta 2024, gwamnatin mulkin sojan Nijar ta rufe irin waɗannan kamfanoni kimanin uku ba tare da bayyana dalilanta na yin hakan ba, matakin da ya raba ɗimbin 'yan ƙasar da ayyukansu. Har zuwa makon jiya, kamfanonin tsaro masu zaman kansu na gudanar da ayyukansu ne a ƙarƙashin lasisin wucin gadi. Dalilin kenan da ofishin ministan cikin gidan Nijar ya ƙudiri aniyar saka tsari a wannan fanni mai matuƙar muhimmanci. Za a riƙa bayar da lasisin shekaru 5 da kan iya sabuntawa, sannan ya zama wajibi a gudanar da bincike domin tantance halayyar waɗanda ke fatan kafa kamfanin tsaron. Haka kuma daga yanzu haramun ne su gudanar da ayyukan irin na jami'an tsaron gwamnati, kamar yadda ya zama wajibi su daraja dokokin amfani da bindigogi, fararen hula da sauran kayayyakin aikin tsaro da aka lamunta da su a dokance, abinda wasu 'yan ƙasa ke ganin ya yi daidai, sai dai kuma wasu 'yan ƙasan sun fara sukar wannan lamari. Tabbas dai gwamnatin Nijar dai ta bayyana akan cewa tabbas a shirye take tsaf domin ganin ta tsaftace cikin gida da kuma kawo ƙarshen duk wasu fasa gurbi. Haka kuma zalika daidai a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta sake gabatar da buƙatar sakin Bazoum cikin gaggawa.
Kwamitin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke yaƙi da tsare mutane ba bisa ƙa'ida ba ya buƙaci sojojin Nijar da su gaggauta sakin tsohon shugaban ƙasar, wato Muhammadu Bazoum, da uwar gidansa, saboda abin da ya kira an tsare su ne ba bisa ƙa'ida ba, kuma kazalika ba akan doka ba, matakin da ya saɓa wa dokokin duniya. Sojojin da suka yi juyin mulki a Nijar sun tsare hamɓararren shugaban ne tun daga ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 tare da uwar gidansa Hadiza cikin mummunar yanayi ba tare da gurfanar da su a gaban shari'a ba. Kwamitin majalisar ya yi watsi da bayanan da ya ce ya samu dangane da tsohon shugaban, wato Muhammadu Bazoum, wanda ya ce an killace shi tare da tsare shi a fadar shugaban ƙasa. Redi Borodi, mamba a cikin ƙungiyar lauyoyin da ke kare Bazoum, ya ce bayan kwashe watanni 18 ana tsare da shi, sojojin da suka yi juyin mulki ba su da dalilin ci gaba da tsare wannan gwarzo dimokuraɗiyyar. Wato dai lauyan Muhammadu Bazoum yana ganin Bazoum cewa tabbas shi ba gwarzon dimokuraɗiyya ne. Sai dai kuma kwamitin majalisar ya bayyana cewar an daƙile duk wata hanyar kaiwa ga shugaba Bazoum da uwar gidansa Hadiza, cikin waɗanda aka hana zuwa inda yake har da 'yan uwansa da abokai tare da lauyoyinsa. Tun bayan ƙwace wayarsa a watan Oktoban shekara ta 2023, majalisar ta ce likitansa ne kawai ke zuwa inda suke domin ba su abinci da kuma magunguna. An zaɓi shugaba Muhammadu Bazoum ne a shekara ta 2021, kuma ya ƙi yarda ya rantaba hannu akan takardar murabus daga kujerarsa, wanda kuma har kawo yanzu dai Muhammadu Bazoum yana ganin kansa a matsayin halattaccen shugaban ƙasar na jamhuriyar Nijar, abin da ya sa ake tsare da shi kusa da ofishin shugaban na yanzu, wato Abdurrahman Tchiani, shugaban mulkin sojin. Kwamitin majalisar ya daɗa bayyana damuwa akan halin lafiyar shugaban da kuma iyalin nasa. A ranar 14 ga watan Yulin shekara ta 2024 an buƙaci kotun da sojoji suka kafa ta cire rigar kariyar da shugaba Bazoum ke da shi ta hanyar da bai kamata ba, abin da ya sa ake fargabar cewa sojojin na iya zargin sa da cin amanar ƙasa, abin da ka iya kaiwa ga a iya hallaka shi. Hakan ne ya sa lauyoyin nasa suke ganin cewa tabbas wa'annan abubuwa da ake wa Muhammadu Bazoum tabbas ana yin sa ne ba bisa ka'ida ba. Zuwa wannan lokaci dai ba gurfanar da shi a gaban kotun ba, amma dai kotun ta ba da umarni a cire masa rigar kariya. Musa Kulibali, tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyin Nijar kuma mamba a cikin tawagar lauyoyin Bazoum, ya ce a halin da ake ciki yanzu ta tabbatar cewar sojoji sun yi garkuwa da shugaba Bazoum, wanda suke amfani da shi a matsayin garkuwa. A watan Disamba shekara ta 2023 kotun ECOWAS ta buƙaci sakin shugaba Bazoum, wanda ta ce ana tsare da shi ba bisa ƙa'ida ba, amma sojojin da ke mulki suka yi watsi da umarnin. Lauyoyin da ke kare tsohon shugaban, wato Muhammadu Bazoum, sun sake gabatar da buƙatar sakinsa a cikin gaggawa ba tare da gindaya wasu sharɗoɗi ba, tare da duk sauran waɗanda aka kama saboda dalilin siyasa. Haka zalika sun bayyana yadda wannan yanayi ya ɓata sunan Nijar a idon duniya bayan yabawa da dimokuraɗiyyarta a Afirka, da suke ganin cewa tabbas wannan abin da aka yi ya ɓata sunan al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar, domin fa al'ummar Nijar suna ɗaya daga cikin ƙasashe da ake yaba musu a fannin dimokuraɗiyya a yankin ƙasashen yammacin Afirka da kuma Afirka ma baki ɗaya. Amma kuma yanzu tabbas an take dimokuraɗiyya, haka zalika an ƙara take yaƙin dimokuraɗiyya, sannan gwarzon dimokuraɗiyyan kuma har yanzu dai ana tsare da shi ne a fadar shugaban ƙasar da ke can a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, da dai lauyoyin suke buƙatar a gaggawan sakin tsohon shugaban ƙasar tare kuma da gaggawan kafa kwamiti da za su dawo da mulkin dimokuraɗiyya a cikin ƙasar ta Nijar da gaggawa.